Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiyata ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryenmu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا هادي له، من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na littafin Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal huquqi wal qiyam wal mabadi wa tahzir min al masawi wa ilaji mishkilat al bashariyya, wanda wannan shine darasi na 36 a cikin wannan littafi mai albarka. Muna biyu ga watan Rabi'il Awwal, hijira ta 1446, wanda ya daidai da 5 ga watan tara, miladiya ta 2024, a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar da Zaki a jihar Kano a Najeriya. Idan ana tare da mu, satin da ya riga ya gabata a cikin wannan littafi mai albarka, muna har yanzu dai muna cikin alhukuk, ma'ana haƙoƙi na musulunci da ake ɗaukowa daki-daki ana karantawa ana fahimta. Mun yi haƙƙi na 12 satin da ya gabata, a kansa muka tsaya, min hukukin musulmi, ma'ana daga cikin haƙoƙin masu shekaru a musulunci, manya kenan. A yau insha Allah za mu tashi haƙƙi na 13, min hukuki zawil ihtiyajatil khassa, ma'ana daga cikin haƙoƙin ma'abota buƙata ta musamman a musulunci, wanda suke da larura ko wanda suke ƙwaƙwalwarsu akwai damuwa, to su ne masu buƙata ta musamman. Su ma musulunci bai ba su ba, sai da ya kare haƙƙinsu da mutuncinsu aka lura da su. To shi ne ma'ana min hukuki zawil ihtiyajatil khassa, daga cikin haƙoƙin ma'abota buƙata ta musamman shine muke magana cewa wanda suke da wata larura ko wata matsala a ɓangaren gabansu ko a ƙwaƙwalwarsu ko abin da ya shafi dai rayuwarsu, suna da wata matsala, suna da wata buƙata ta musamman, to su ma musulunci ya kiyaye haƙƙinsu, wanda shine za mu tattauna a kansa insha Allah a yau. Hunaka ta'ifatun minan nasi kana qadruhum an yusabu bi ba'd al-bala'i fi a'dha'ihim fan akasa alaihim zalika hayatiyan, wa rubbama anna ba'd an-nas la yahtamu bihim wa la yantabihuna li ahsasihim wa mashaa'irihim wa mishkilatihim. Mala yake cewa a hunaka ta'ifatun minan nas, akwai wani ɓangare daga cikin mutane, kana qadruhum Ma'ana ya kasance kaddararsu an yusabu bi ba'dil bala, za a same su, ma'ana zai shafe su wani sashi daga cikin bala'i, jarabawa. Haka kaddararsu take, haka Allah ya ɗora musu wasu sashen mutane cewa wani abin da ya shafi bala'i ko jarabawa za ta same su fi a'dha'ihim, a cikin gabansu, wani hannunsa za a yanke, wani kafarsa, duk dai gashi nan wannan jarabawa ce ta rayuwa. Fan akasa, ma'ana fan akasa alaihim zalika hayatiyan. Saboda haka wannan sai ya juya musu abin da yake rayuwarsu. Dalilin haka sai rayuwarsu ta juya, wasu suke samun damuwa ko kuma mutane suke wulaƙanta su dalilin wannan. Kullun yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana. Ka ce ba abin da zai taɓa samu na sai abin da Ubangiji na majibinci na ya rubuta. Duk abin da ya same ka Allah ne kaddara. Idan ka ga mai larura, ko hannunsa ya samu matsala, ko kafarsa, ko idansa, ko wani abin da ya shafi jikinsa, Allah ne ya dora masa, ba wai dan baya son shi ba. Kai ma baka wuce Allah ya dora ma wannan din ba. Shi yasa an kaga mutum da larura aka ce ka ce inna alhamdulillah allazi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Shine addu'ar da ake in kaga mai larura a jikinsa, ba dariya zaka ba, ba aibata shi zaka ba, ba kyamarsa zaka yi. Alhamdulillah, dukkan godiya ta tabbata ga Allah allazi afani mimma ibtalaka bihi, wanda ya bani lafiya akan abin da ya jarabce ka da shi, wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila, sannan kuma ya fifita ni akan da yawa daga cikin sauran halittu ko sauran mutane, wacce take a fifitawa wacce take mai yawa. To wannan shine ake magana cewa daga cikin mutane akwai wanda kaddararsu za a same su da wani abin da yake sashen bala'i ko jarabawa a cikin gabansu. Saboda hakan sai hakan ya canja musu rayuwarsu. Wa rubbama anna ba'd an-nasi la yahtamu bihim, ya ce ta iya ma ka samu daga cikin wasu mutane ba sa himmantuwa, ba sa ba da muhimmanci ga waɗannan mutane. Wala yantabihuna li ahsasihim wa mashaa'irihim wa mushkilatihim, ba sa mana ba sa faɗakuwa, ba sa lura da abin da suke ji da abin da yake damunsu da kuma matsalolinsu, ba ma a saurare su ba, ballantana a ji meye matsalarsu. Saboda haka irin waɗannan mutane, ya ce daga cikin wasu mutane ba sa himmantuwa da me lura da abin da suke ji a zuciyarsu na abin da aka ɗora musu na wannan jarabawar, da me buƙatar su, a saurari buƙatar su, a taimaka musu in abin taimako suke buƙata. Suna buƙatar taimako, a lura da su. Suna buƙata, ma'ana suna buƙata a agaza musu, a agaza musu, a taimaka musu. Lam yansan nabiyyu, ma'ana lam yansan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam zawil ihtiyajatil khassa. To shine cikamakin annabawa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai manta da wanda suke da buƙata ta musamman ba. Wa inna ma habbahu bi aqatihi wa ri'ayatihi. Yace kadai manzo sallallahu alaihi wasallam ya so su da tausasawarsa da kulawarsa, ya lura da su. Fa hadhihi imra'atun kana fi aqliha shay'un. Malam ya kawo yake cewa wannan wata mata ce a cikin hankalinta akwai wani abu, akwai damuwa. Auqafa, ma'ana auqafatin nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ta tsayar da annabi sallallahu alaihi wasallam da ta zo a lokacin tana da matsalar ƙwaƙwalwa. To sai ta ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ta tsaye da shi, kuma ya tsaya ya saurare ta. Wa qalat ya rasulullah, tace ya ma'aikin Allah, inna li ilaika hajatan, haƙiƙa ni ina da buƙata a gare ka ya ma'aikin Allah, ma'ana ina buƙata ka saurare ni, ka saurare ni mu tattauna, ina buƙatar zan yi magana da kai ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah yake cewa ya umma fulan, ya ke mahaifiyar wani, ba sai kun taru ba, kowa ya kuma wajensa, kuna tarakan ɗin kuna ɗaukar hankali. Ya umma fulan, ya ke mahaifiyar wani, ya kira ta da alkuniya ma, Ma ce abu wani ko ummu wani ko sai ya ce khuzi fi ayi ɗariƙi shi'ti wumi fihi hatta aquma ma'aki. Mazala ya ce ki je ki kama, ma'ana ki je kowace hanya kika so, ki tsaya a cikin wannan hanya din har zan zo in same ki a wajen wannan hanya din, in tsaya tare da ke, in tattauna da ki, in saurari buƙatar ki. Me ake nuna maka ana? Tana da matsala a kwakwalwarta, tana da larura, amma duk da haka manzo Allah bai kyare ta, bai kore ta ba. Ta ce ya ma'aikin Allah, ta tsaye da shi kuma ya tsaya, ina son magana da kai. Sai ya ce to na baki dama ma ki je duk hanyar da kike so a cikin hanyoyi, ki je ki tsaya, zan zo in same ki a wajen in tattauna da ki akan buƙatar ki. Fa khala ma'aha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam najiha, sai manzo Allah ya keɓance da ita, yana ke mana yana tattaunawa da ita, munaji mana yana ji haki hatta qada hajata, har sai da ya biya mata buƙatarta ta wannan tattaunawar ake nufi. Buƙatar me? Maganar da take so ta yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya je biya mata buƙatarta. Ita buƙatarta shine manzo Allah ya saurare ta, ya saurari maganarta, ya tattauna da ita, kuma ya biya mata wannan buƙatar ta tattaunawa da saurarenta. Me yake nuna wannan? Sauƙin kai da kuma ɗabi'a mai kyau ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Domin an ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Ya ma'aikin Allah, kana kan wasu ta'adu, wasu ɗabi'u wanda suke masu kyau. Abin da yake damun al'ummarmu galibi a wannan hali ko a wannan yanayi, a wannan rayuwa da muke ciki shine rashin aiki da abin da addini ya zo da shi, abin da Ƙur'ani ya faɗa, abin da sunna ta faɗa, abin da yake ɗabi'un manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Za a karanta a wuce ne kawai, kamar hira, kamar labari, ba a ɗabbakawa, ba a kwatantawa. To me amfanin sunna ɗin? Mutum zai yi ikirarin sunna da addini, to amma kuma ɗabi'unsa sun saba wa sunna ɗin, sun saba wa Ƙur'ani, sun yi hannun riga, ina hadisin, ina Ƙur'ani. To duk wanda yake ikirarin sunna ko yake ikirarin ya karanta Ƙur'ani da hadisi, yana da kyau a dinga ganin tasirin abin a tare da shi. Shine amfanin karatu. Shi amfanin karatu, kullum ana karatu ana gane kuskure, ana gyarawa. Ba ana karatu ana fadawa cikin dawo ba, ana sake halaka, ana sake kaucewa daga hanya ba. To wannan karatu bai yi amfani ba kenan. Karatu amfaninsa shine a yi shi, a fahimta, a yi aiki da shi. Idan an yi aiki da shi kuma a yi ƙoƙarin sanar da al'umma su ma a tsamo su daga cikin kurakuran da suke yi. To wannan shine amfanin karatu. Kowa ya sa a ransa yana yin karatu dan ya me? Ya yaƙi jahilcin da yake tare da shi. Kai, ku dawo nan. Suna kallon su. Kowa ya dawo gaba. Za ka yi karatu ne saboda ka fahimci kuskurenka ka gyara. Idan abun aikatawa ne ka aikata, to shine amfanin karatu. To a nan abin da ake nuna maka shine, tunda an ce min huquqi zawil ihtiyajat al-khassa, daga cikin haƙoƙin masu buƙata ta musamman, wannan mata tana da matsala kamar yadda aka faɗa a kwakwalwarta. Ta buƙaci tattauna da manzo Allah da ganawa da manzo Allah, kuma ya saurare ta, ya gana da ita, ya tattauna da ita. Bayan an gama komai ta kama hanya ta tafi, shi ma ya tafi. Wa kana sallallahu alaihi wa sallam yazuruhum fi buyutihim. Suwa kenan? Annabi ya kasance sallallahu alaihi yana ziyartar su a cikin gidajensu, ya je kai musu ziyara masu wannan buƙata ta musamman. Shine a yanzu gidan gyaran hali ko kuma gidan wanda suke masu buƙata ta musamman akwai su a yanzu, ko museum da ga suna ana yi, akwai gidajen yanzu wanda suke da larura ana ware su. Ku dinga zuwa irin wannan gidajen ziyara, zai kara ma imani. Idan ka je sai ka yi kuka saboda tausayi. Za ka ga yara ga suna, wasu yara wasu manya ba sa cin hayyacinsu. Wani ma saboda ba hankali sai ya bayan gida sai ya cinye, a take nan zai yi shi ya cinye ba hankali. To in ka ga irin waɗannan abubuwan, in ka je za ka ga cewa ashe kai kana cikin ni'ima. Allah ya bakka da lafiyarka ka zauna cikin al'umma kana yawo ko ina, wannan ni'ima ce. Sai ka rasa ta za ka san cewa Ka rasa babban ni'ima. Idan aka kai ka gidan bursu na sati ɗaya ko biyu ko wata ɗaya ko biyu, za ka gane kuranka. Sai ka ɗauki darasi ga mai ɗaukar darasin, cewa za ka ga cewa shi ‘yanci ne ma a bakka ma ka yawo, ka yi yawo inda kake so. Wannan alkhairi ne, ba ƙaramin ni'ima ba ce. To su wannan koyaushe suna tsare, komai sai an musu, abinci da sauransu, wanka sai an musu, wanki sai an musu, ba sa iya komai, ba hankalin da za su gyara jikinsu. To irin waɗannan a dinga kai ziyara, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin ɗabi'arsa da kuma sunnarsa yana ziyartar su har gidajensu ya je. Faqala yawman li ashabihi, wata rana manzo Allah ya ce wa sahabbansa, in daliqu bina ila bani waqifin nazurul basira. Manzo Allah ya ce ku zo mu tafi, mu je cikin kabilar Bani Waqif mu ziyarci mai basira, rajulun makfuful basar, wani mutum ne mai matsalar ido, ma'ana yana da matsalar ido, gani kenan. To sai manzo Allah ya kira shi da basira, mai basira, bai aibata shi, bai ce makaho, bai ce kaza, sai ya kira shi da albasir, ma'ana mai basira, mai gani. Ko ya ce masa albasir, mai gani. Ya ce ku zo mu ci wajen wannan bawan Allah mu kai masa ziyara. Wanzur kaifa samma al'ama basiran, me tafa'ulan ne. Aka ce kai duba a wannan hadisin yadda manzo Allah ya kirawo makaho da mai gani, saboda ambato, kyakkyawan ambato shine at-tafa'ul, kyakkyawan ambato. Ana son mutum ya dinga kyakkyawan ambato, ka a dinga tamfi ko a dinga faɗan abin da yake mummuna ko menene, a faɗa abu mai kyau, a yi kyakkyawan ambato, kyakkyawan fata, at-tafa'ul kenan. To shi yasa manzo Allah a nan ya kirawo shi da basira. Wa bashara nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ha'ula'i al-mubtalina ko mubtalaini bi busharatin azimatin. Aka ce manzo sallallahu alaihi yayi bushara ga waɗannan mubtalina wanda aka jarabce su da mai bisharori masu girma. Manzo Allah ya musu bishara, duk wanda Allah ya jarabce shi a rayuwa, inda ya haƙuri to ba zai taɓe ba, inda ya haƙuri Allah zai taimake shi, sakamakonsa aljanna. To a cikin daga cikin bishara da manzo Allah ya wa irin waɗannan wanda aka jarabce su, akwai bisharori masu girma. Minha qawluhu sallallahu alaihi wasallam, daga ciki akwai faɗinsa manzo sallallahu alaihi wasallam da yake cewa inna Allah azza wa jalla qala, haƙiƙa Allah madaukakin sarki ya ce, izabtulai mana izabtalaitu abdi bi habibataihi. Yace Allah ya faɗa a cikin hadisi kudusi, idan na jarabci bawana da masoyansa guda biyu, menene masoya guda biyu? Ai bi zahabi Nura ainihi ko ainihi, fasabara, aka tafiyar masa da hasken idansa ya makanci kuma ya haƙuri, awwatuhu minhum aljanna, zan canja musu da, ma'ana zan canja masa da wannan idanuwan da aljanna. Jarabawa ce, mutum yana gani rana tsaka ya makanci. Allah da kansa yake cewa idan na jarabci bawana da masoyansa nan guda biyu, su ne idanuwansa guda biyu da yake so, ya makance, aka tafiyar da hasken idanuwansa ya makance, in ya yi haƙuri zan canja masa maimakonsu da aljanna. Kaga wannan wace irin falala ce wannan, wani irin dace ne wannan? Idan Allah ya dora maka ta jarabawa kai haƙuri, aka ce ƙarshen ka shiga aljanna, ai ƙarshen samun alkhairi kenan, mafi tsira kenan, babban tsira kenan da samun rabauta. Mafi sharri da taɓewa shine mutum ya shiga wuta. Rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzaytu, ma'ana faqad akhzaytu, duk wanda aka shigar da shi wuta ya taɓe, ya lalace. An ji na farko ko? Na biyu, wa hassan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ala hidayatil a'ma. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar akan shiryar da makaho. Ma'ana aka ce shiryar da makaho shine idan makaho ya zo yana buƙatar ka ɗora shi akan hanya, ko kaga zai faɗa rami ko zai kauce hanya, ka gyara shi, kai masa jagora, ka daidaita shi. Wannan shi ma alkhairi ne a musulunci. Wada ifil basar, da wanda yake da raunin ido, idansa yayi ƙasa baya gani sosai, da wanda ya makance gaba ɗaya. Faƙala sai ya ce wa basaruka, Lirajulin radi'il basar, ma'ana lirajulin radi'il basar sadaqatu. Nuna wa mutum wanda yake da matsalar ido, ka nuna masa hanya, wannan ladan sadaka za a baka. A cikin hadisi, mutumin da yake idansa ya yi ƙasa baya gani sosai, su kai masa wani abu wanda ya kasa yi, ka taimaka masa. Ko wani waje zai tsallaka ko titi zai tsallaka, kama hannunsa tsallaka da shi. Ko makaho ne ma gaba ɗaya baya gani, ka taimaka masa, zai faɗa rami ka kau da shi, ko zai tsallaka titi ka tsallaka da shi, ko zai tsallaka wani kwalbati ko wata hanya, kai ƙoƙari ka tsallakar da shi, ka ɗora shi akan hanya. Aka ce wannan in kai ladan sadaka za a baka saboda taimaka wancan bawan Allah da Allah ya jarabce shi. Sannan na uku, waja'at mar'atun biha lamamun, wata mata ta zo waje tana da larura. Larura aka ce lamam shine nau'un minal jununi, wata larura ce nau'i na hauka take da shi a kwakwalwarta. Ta zo ila rasulillahi, wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, sai ta ce, ya rasulullah, ya ma'aikin Allah, ud'ullah li, ka roƙa min Allah akan wannan larura da take damuna. Fa qala, sai ya ce, in shi iti da autullah fa shafaki. Yace idan kin so zan roƙa miki Allah kuma ya baki lafiya, domin addu'a manzo Allah ana yi ne take nan take amsuwa, yana yin addu'a za ta karbu. Wa in shi'iti sabarti wala hisaba alayki. Yace amma in kuma kin so ki yi haƙuri, ba hisabi akan ki a ranar kiyama, direct aljanna kawai ba hisabi. Wanda zaka zaba? Qala, sai ce bal asbir, ma'ana asbir ko asbir. Take cewa bal asbir, zan yi haƙuri, wala hisaba alayya, ba hisabi a gare ni, zan yi haƙuri da wannan larura har Allah ya ɗauke ni akan ta. Kaga mai nuna ma nan shi ma, kaga tana da tabuwar kai, tana da hauci, nau'in hauka na ƙwaƙwalwa, amma ta zo manzo Allah ya saurare ta. Wanda duk duniya ka san ba wanda ya kai manzo Allah daraja ko sallallahu alaihi wasallam, ba wanda zaka hada ma, ba haɗi. Duk wani mai mukami mai mulki karan kaɗa miya ba za ka taɓa haɗa shi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ya fi kowa daraja, ya fi kowa falala, wanda shi ne cikamakin annaba, wanda shi ne shugabannin halittu, shugaban halitta gaba ɗaya, amma yana sauraron masu larura. Ta zo ta ce, ya ma'aikin Allah, roƙa min Allah lalurar da nake da ita, Allah ya yi. Ya ce zan roƙa miki in kin so, Allah take nan zai baki lafiya, amma kuma ina baki shawara, in kin so da zaki haƙuri, ba hisabi a kanki, komai an yafe miki. Da yake masu kwaɗayin rahaman ne, duniya ba ta gabansu, sai ta ce zan yi haƙuri ya zamto ba hisabi a gare ni. Wannan shine abin da na zaɓa kuma abin da ya tabbata ke. Saboda daga cikin abin da ya shafi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai ban mamaki a abubuwa da yawa. Idan a cikin Sunan Darimi akwai kissar da aka kawo ta wata baiwa Allah, lokacin da manzo Allah zai wuce, suka zo wucewa ta wani ƙauye. Da suka zo wucewa ta wajen wannan ƙauye, sai suka ga wata mata da yaranta. To sai ta fito da gaggawa, ta fito da gaggawa. Da manzo Allah ya zo wucewa sai ta tsaye da shi, nan ma ya saurare ta, bai wuce ba. Sai ta ce, ya ma'aikin Allah, wannan yaron da kake gani yana da larura, yana da larura, aljanu suna shafarsa. Idan suka shafe shi wani lokacin sai mu rasa shi kwana ɗaya, biyu, uku, a neme shi a rasa, ai ta nema sai daga baya a gan shi a waje kaza. To sai manzo Allah ya kama ya wannan yaron, aka matso masa da shi, ya kama kansa, ya yi masa addu'a, ya ce ukhur, mana aksi, yake cewa ya kai aduwallah, shedan kenan, makin Allah, ka fito. Shine wannan shedanin aljanin kenan. Ya ce fita ya kai makin Allah, fita ya kai makin Allah. To take nan sai aka ga wani abu ya faɗo daga bakin yaron kamar ɗan kwaikwayo baki kir, sai ya zura da gudu. Shikenan ya rabu da wannan aljanna a take nan. To bayan wani lokaci sai mazala ya sake wucewa, ya dawo zai wuce ta wajen wannan ƙauyen, sai suka haɗu da wannan matar. Ya ce ina wannan yaron ko? Ta ce ai yaro ya samu lafiya tun daga lokacin, bai sake larura ba. Ta kawo kyaututtuka da sauransu ta bashi saboda jin daɗin abin da aka yi mata. Kaga in dai addu'a ce Za a yi a lokacin kuma ta karɓu. Gashi irin wannan yadda ya faru, an yi wa yaro addu'a ya warke a lokacin. To amma a nan mahallin shahid ya ce mata ki yi haƙuri, amma ba za a yi miki hisabi ba. In addu'a ce yanzu za a yi ta, yanzu za ta karɓu. Akwai ma'ana mujibu da'awa ne, manzo Allah da ya addu'a za a karɓa. Sannan akwai daga cikin bayan Allah wanda su ma Allah yake ara musu wannan, tun daga sahabbai da tabi'ai da atba'u tabi'in da wanda za su biyo a baya har wannan zamanin namu, akwai wanda suka yi addu'a Allah yana karɓa. Sun daga hannu sun ce Allah ka yi kaza, za ga Allah ya karɓa. Ko Allah kakka yi kaza, sai ka ga Allah bai yi kaza din. Shine aka ce ruba ash'asa din a gabara. Mun karanta hadisin a baya, aka ce da yawa wanda yake mai gizo, mai kura, wanda ba shi da wata shiga mai kyau ma a cikin mutane, ana kai shi baya baya in ya zo cikin mutane, a baya ake barinsa, ba a jan shi jiki, saboda ba shi da matsayi, bai da komai. Law aka sama ala lahi la abarru, da zai rantsuwa ga Allah, da sai Allah ya kuɓutar da wannan rantsuwar tasa. Ya ce wallahi sai an yi kaza, kuma sai an yi, ko wallahi ba za a yi kaza. Kamar yanzu ya ce wallahi ruwan sama sai ya sauko a yau a daren nan, to sai an yi ruwa, saboda yadda Allah ya kishin sa. Saboda haka shi yasa ka yi mu'amala da mutane mu'amala mai kyau, kar ka ci zarafin mutane duk matsayin da ka kai, ko saboda wani matsayi da kake da shi, ko saboda wani mulki da kake da shi, ko saboda wani abun duniya da kake da shi, ka wulaƙanta mutane. Baka san wanda zaka taba wata in ka taɓo ba za ka sha ba. Akwai wanda in ka taɓa Allah ba zai baka. Akwai su da yawa, Allah yana kishin su. Dalilin taɓa wani da kai ko ka ci mutuncinsa, kai masa wani abu, to sai rayuwarka ta taɓarɓare, ka lalace, ba za ka taɓa albarka ba, komai naka sai ya lalace. Saboda ya ɗaga hannu ya ce Allah ya isa. Aka ce da'awatul mazlum laysa bainaha wa bainal lahi hijab. Addu'ar wanda aka zalunta ba hijabi tsakaninta da Allah, ana yi tare take tafiya. Idan ka zalunci mutum ya ce Allah ya isa, ban yafe ba, Allah ka biya mun haƙina, to ta tafi fa direct, ba za ta dawo ba, ba ta birki. Sai idan ka je ka nemi sulhu tsakanin wanda ka zalunta. Amma in ka ji tsoron wanda zai ce maka ya baka da Allah, amma wani munna yake so yake ci haƙƙin mutane, a ce masa ma ka je na baka ga Allah, ma'ana na baka da Allah, shi gani yake wai wani abu ne na burgewa, gani yake ba wani abu ba ne. To ka kiyaye wannan. Duk wanda za ku mu'amala da shi ka cuce shi ya ce ka je na baka da Allah, Allah ya bi mu haƙƙina, ya jefa ka cikin masifa da bala'i. Ka je ka nemi sulhu tsakanin kai da shi tun a duniya, ku yi sulhu. In haƙƙinsa ne ka mayar masa, in kuma ya biya za ka nema ya yafe ma tun ka lokaci ya ƙure ma. Wa qala Ibn Abbas li Ata, Ibn Abbas yake cewa Ata bin Yasar kenan, ala urika imra'atan min ahli aljanna? Yace shin yanzu ba zan nuna maka wata mata daga cikin 'yan aljanna ba? Saboda me ya faɗa? Manzo Allah ne ya faɗa, tunda ba wani wanda zai isa ya ce maka kai dan aljanna ne. Duk wanda ake faɗa manzo Allah da zai ce wani, shi ma an masa wahayi a ce wani da wani dan aljanna, sai ya faɗa ya ce wani dan aljanna. Ba wanda ya sai baka aljanna, kowa. Saboda abin da ya sa shi Ibn Abbas ya gaya a ya ce shin ba zan nuna maka wata mata daga cikin yan aljanna ba? Saboda manzo Allah ne ya faɗa a gabansa. Qala Aba bala. Sai Aba yake cewa ƙwarai kwa, nuna min ita wacce ce. Qala Ibn Abbas, sai Ibn Abbas yake cewa tilkal mar'atu sauda'u, ya ce ita ce waccan matar baka da kake gani ga ta can ta to bakan mata. Abin da sai ya ce bakan mata dan a sifanta da ba dan aibanta da wulakanci ba. Wannan ba laifi ba ne da aka ce wala tanabazu bil alqab bisa lismul fusuq ba'da iman. Kada ku dinga jifan junanku da lakabai, lakabai marasa kyau, tarar da sunan banza bayan kun yi imani. Wani sai ka ji ana ce masa Beka, ko wani sai a ce masa Good Luck, ko akwai wanda ake gaya masa wannan ma suna arna ai yana bi, ko suna yana tasiri, suna linzami ne in ji Hausawa. Suna yana jagorantar mutum. Idan aka sa mutum sunan wane kaza ko sahabi, za ga yayi ɗabi'unsa yana tasiri. To idan aka sa maka Beckham ko wani sunan arne, to wannan fa zai yi tasiri a gare ka. Kuma a cikin kabarinka sai a ce Beckham tashi, ko Good Luck tashi, ko me suna dai na banza ko, to da shi za a kira ka fa a kabarinka fa.
Don haka amma idan ya zamto laƙabi mai kyau ne, kama a ce Ibn Taymiyyah ake maka laƙabi da shi, ko Albani misali, ana maka Albani da wannan ko, to wannan kaga ai suna ne mai kyau, mutane ne na ƙwarai, zaka so ka kasance tare da su tunda mutane ne wanda aka kyautata musu zato, masu tsoron Allah insha Allah. To a nan abin da yasa ya ce ga ta can ita ce wata mata baka dan ya kwatanta masa ya gane. Atatin nabiya sallallahu alaihi wasallam, ya ce wannan mata ta je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, sai ta ce inni usra'u, ta ce ya ma'aikin Allah, ina yin farfadiya. Farfadiya kala biyu ce kamar yadda aka sani, malaman ilimin abin na aljanu da sauransu sun sani ko sun yi bayani. Akwai farfadiya ta aljanu, akwai kuma ta larura ta ƙwaƙwalwa, wanda a kwakwalwar matsala take. Duk ruƙuyar da za a yi ba za ta abin nan ba ko sai dai a je a ta bashi magani sakatiri, a je a kai shi a ta bashi magani sai ya sassaita abin nan. Akwai wanda kuma aljanu da suke buge mutum sai ya faɗi ya farfadiya, wani sai ya awa 2, awa 3, wani awa ham wannan in ya faɗi. Akwai wacce in ta faɗi ta sandare kamar katako take, baka isa ka lankwasa hannunta ba, sai ka ɗauka mutum ya mutu, haka suke farfaɗiya. Wanda aka saba da su an saba, baka isa kamar wannan ƙarfin haka yake jikinsu yake koma irin gawan nan ta daɗe da mutuwa ba ta sarrafuwa, haka suke yi sai su faɗi. Kuma tana zuwa a kowane yanayi, kana tafiya akan titi ne, kana zaune ne, kana tsaye ne, larura ce mai matsala. Saboda haka za mu ji ladan da aka faɗa ga wanda suke da ita. To saboda haka sai ta ce ya ma'aikin Allah, ina yin farfadiya, wa inni atakashafu, kuma ina yayewa, ma'ana tufafina yana yayewa in ne farfadiyar saboda tsanani, duk sai komai nata yayi. Fad'ullaha li, ita ma ta zo ta ce ya ma'aikin Allah, roƙa min Allah, ka roƙa min Allah, Allah ya bani lafiya a wannan larura. To sai faƙala mana ƙala sai ce in shi ita sabarti walakil janna. Ita ma ya ce mata in kin so ki yi haƙuri amma kina da aljanna, shine sakamakon ki. Wa in shi ita da autullaha an yu'afiyaki, ya ce idan kuma kin so zan roƙa miki Allah ya baki lafiya. Faqalat asbir, sai ta ce a'a zan yi haƙuri, aljanna ai neman ta aiki ko. Faqalat, sai ta ce inni atakashafu, to amma ya ma'aikin Allah tufafina yana yayewa ne farfadiyar, ba wai farfadiyar ce ita ce abin damuwa ba, idan na yi kayana yana yayewa. Fad'ullaha li Allah atakashafa, to sai ta ce ka roƙa min Allah kada in yaye ina yi farfadiyar, ka roƙi Allah akan cewa idan wannan larura ta zo mun, ta zo min lafiya salin alin in yi ta, kayana suna jikina ba tare da komai ya yaye ba. Fada alaha, kuma sai yi mata wannan addu'a. Shikenan tun daga wannan lokaci ba ta sake yin wannan farfadiya ba. Wannan ko an fahimta? To kaga wannan mahallin shahid abin da ake nuna ma shine masu buƙata ta musamman, manzo Allah sallallahu ya kula da haƙoƙinsu, ya kula da damuwarsu, sannan kuma ya ji bukatarsu, ya saurare su. Ka duba waɗannan mutane duk da muka karanta a cikin waɗannan hadisai, ya nuna cewa manzo sallallahu alaihi duk da buƙatar, ma'ana duk da buƙatar da suke da ita da larurar da suke da ita, amma ya saurare su, bai ba su haka, kuma ya musu bisharori na alkhairi akan larurar da take damunsu. Idan suka yi haƙuri, Allah zai ba su lada, zai ba su lada mafi girma shine samun aljanna. An gane ko? Wannan shine daga cikin haƙoƙin masu buƙata ta musamman. Kuma musulunci ya kula da haƙƙinsu, ya lura da su ba tare da an wulaƙantar da su ba. Wannan shine haƙƙi na 13.
Za mu shiga haƙƙi na 14 a taƙaice, shine min huquqi tariq, daga cikin haƙoƙin hanya a musulunci. Hatta hanya da kake wucewa yau da kullum, ita ma musulunci ya kiyaye haƙoƙinta. Wacce za ka wuce, mana hanyar da za ka wuce, ko inda kake zaune a wani waje ga hanyar da mutane suke wucewa, me ya kamata ka kiyaye, menene haƙoƙin kiyaye da za ka kiyaye na hanya. Hatta abin da mutane suke akan tituna na fafara ababen hawa ba tare da mai nutsuwa ba, wannan yana daga cikin rashin wayewa da saba musulunci. Wannan mutanen da ake sawa Road safety, mana Road safety da ake sawa, da kuma 'yan sanda da wanda suke kula ko Karota suke kula da hanya, kaga aiki ne mai kyau. Kai a matsayinka na mai addini, a matsayinka na musulmi, ai ba sai an sa ma Karota a hanya. A kana da hankali, kana da addini. Amma wani an tsaye da shi fa, danja ta tsaye da shi fa, ƙoƙari yake ya shiga da ƙarfin tsiya. To ina wayewa a wannan? Ina addini a wannan? Danja ta tsaye da kai, wanda suke tuwa su suke wucewa da wannan hannun da wancan hannun suna wucewa, kuma ka shiga. In aka ya zo da tsautsayi sai ka ga an yi samu accident ko an samu hatsari, kuma sai ka ce Allah ne dora, sai ka ce tsautsayi ne, ganganci ne. Yana da kyau mu samu wayewa, duk musulmi waye ne ba, duk akwai wayewa a cikin musulunci da tsari. Irin waɗannan abubuwa, kiyaye haƙoƙin hanya, ka tafi a hankali, in an tsaye da kai ka tsaya. Sannan kada ka ringa fafara kana baɗe mutane. Wani zai zo cikin unguwa saboda hauka, ko musamman yara matasa, za ga ya fafaro mota fa da gudu, ba ruwansa, ya baɗa wannan da ƙura, ya watsa wannan ruwa, ya kaza. To me amfanin wannan? Cikin unguwa wannan hanya da kake bi tana da haƙƙi, wanda suke bi a ƙasa suna da haƙƙi. Dan ka hau abin hawa bai kamata ka wulaƙanta wanda yake ƙasa ba. Ka kunno abin hawa da gudu ka zo ka buge wani, ko ka zo ka watsa wani ruwa ruwan kwata, ko ka watsa mana ka baɗe shi da ƙura da sauransu. Duk wannan bai kamata. To shine za mu ji min hukukin tariq, daga cikin haƙoƙin hanya. Littariqi fil Islami adabu. Mala yake cewa hanya a musulunci tana da ladabai. Tamna'u min iza'in nas, wanda yake hana cutar da mutane wannan adab din. Wata harushi bihim, da kuma bujurowa a gare su, a bujuro musu da wani abun cuta, abun da zai cutar da su. Kama ya hadusu fi kasirin minal bilad, ya ce kamar yadda yake faruwa a yawa, ma'ana da yawa daga cikin garuruwa, ana cutar da mutane a hanyoyi, ana bujuro musu da abubuwan cuta a hanyoyi. To saboda haka sai malam zai maka magana. Akwai hadisi fa anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi sallallahu alaihi wasallam hadisi ya tabbata, kala ya ce iyyakum wal julusa ala turqat. Manzo Allah ya ce ya na hane ku da zama akan hanyoyi, zaman majalisa ko zaman majalisa. Ku daina zama a majalisa ku taru. Iyyakum wal julusa ala turqat. Manzo Allah ya ce na hane ku da zama a bakin hanya, a bakin hanyoyi, ku tattaru, ku tattaru. Qalu malana buddun hiya majalisuna natahaddasu fiha. Sai suka ce ai ba makawa, wajen zaman mu ne ya ma'aikin Allah, ba inda za mu zauna, nan muke zama mu tattauna a cikin wannan gefen hanya din da sauransu. To kaga sun kawo uzurin su da aka ce ku daina zama akan hanyoyi, sai suka ce to ai ya ma'aikin Allah, wajen da muke zama ne, inda muke tattauna ne. To sai ya ce to wannan ba shine laifin ba, ba hana ku zama a hanya ba, bakin hanya ba. Kala sai ya ce fa in abaitum illa al majalisa, ya ce idan kuka ki sai wannan majalisin, zaman majalisin, idan ba ku da wani waje da za ku zauna sai shi, to fa a'tu tariqa haqqaha, ku bawa hanya haƙoƙinta, ku bawa hanya haƙoƙinta. To menene haƙƙin hanyoyi? Menene haƙƙin hanya ɗin? Kaga maza Allah ya ba su dama ko su zauna a bakin hanya idan za su tattauna da sauransu, in za su kiyaye haƙoƙin hanya. To sai ya ce ku bawa hanya haƙƙinta. To sai suka tambaya, kansu bai kulle ba, su sabon ba san abu tambaya suke. Shi yasa suka ce suna jin daɗi irin ƙauyayen nan na ƙauye su dinga shigowa, Suna tambaya wajen manzon Allah su wacce ba za su iya buɗe baki su yi ta ba saboda nauyi da kunya. Amma shi mutumin ƙauye zai faɗa abu yana ganin shi normal ne, ba wani abu ne. Abubuwan da kai kana ganin nauyin faɗar su, shi fitowa zai ya faɗe su a fili. To sai suka ce muna jin daɗi irin wanda suke zama a karkara ɗin nan su shigo su yi wa annabi tambaya, mu kuma muna amfanuwa da irin tambayoyin da suke. To sai suka ce wa ma haqquha ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce menene haƙƙinta ita hanya din ya ma'aikin Allah, tunda an ce a bawa hanya haƙƙinta ko? Kada sai ce na farko ghaddul basar, rantse idanu. Ko? Rantse idanu, me yake nufi da rantse idanu? Ba sa ido ko? Da sauransu. Mata sun zo wuce ka kau da kanka, ba sa ido ko? Idan wani namijin ma ya zo ya roƙo wani abu a leda, ka kau da kanka, ba ruwanka, me zafi? Sai ka yi ta leƙe ka ga me ya roƙo, sai ka yi ta leƙe ka ga me ya roƙo. To shine gaddul basar, rantse ido. Bai kamata ba kana zama a hanya kana sawa mata ido, mata aure da 'yan mata da sauransu. Musulunci bai yarda da wannan. In dai har za ka zauna to kau da kanka in sun zo wucewa. In sun gama wucewa sai ka dawo ka ci gaba da kallon, amma ka tsira ido, tunda an ce kallo ɗaya ne ko? Wasu haka suka ce ya kallo ɗaya ne ko? Sai ya ga to tunda an ce kallo ɗaya sai ya tsira ido. Ba ya ɗauki ya dawo ba, ya ɗauki dawo. To bari a yi, bari a kura ido guda ɗaya, a kallo guda ɗaya ko? To wa ya ce maka wannan? Kallon da yake na kuskure ake nufi, ka taho kana tafiya haka kawai sai ka ga mace ta bullo haka, sai ka sauri ka kau da kai. To irin sa ake nufi. Kun gane? Shine ma'ana gaddul basar, rantsa ido, a kame idanu da cutarwa. In aka ce kuma rantsa ido yana ɗaukar abubuwa da yawa, ba ma wannan ɗin ba. Yana ɗaukar in mutum ya zo wuce kar ku zage shi, kar ku yi munafuncinsa, kar ku aibata shi in ya zo wuce ku ce ga wannan kun gan shi. An fahimta ku? To shine gaddul basar. Daga ciki shine ka a cutar da wani idan ya zo wucewa, a zage shi ko a cikin mutuncinsa ko a yi munafuncinsa, duk yana daga cikin gaddul basar, rantsa ido. Na biyu, wa kafful aza, da kame cutarwa. In za ku zauna a bakin hanya, a gefen hanya, to ku kame daga duk abin da zai cutar da wanda zai wuce ta wannan hanya ɗin. Duk wani abin da yake na cutarwa kar ku yi shi ga masu wucewa ta wannan hanya ɗin. Na uku sai ya ce musu waraddu salami, da amsa sallama. In kuna zaune a bakin titi ko a bakin hanya ko a majalisa, wajibi ne ku kiyaye amsa sallama. In wani zai wucewa ya ce muku assalamu alaikum, wajibi ne ku amsa masa. Amma da yawa suna shagaltuwa, ai ta wucewa ana musu sallama ba su amsa. To maza Allah ya ce yana daga cikin haƙƙin hanya shine na farko rantsa ido ko, na biyu kiyaye abun cutarwa, na uku shine amsa sallama, na huɗu wal amru bil ma'rufi, na biyar wan nahyu anil munkar, umarni da kyakkyawa. Idan wani abu yake, ma'ana kun ga wani abu wanda yake mai kyau, za ku yi umarni da shi, ku yi ƙoƙari ku yi umarni da shi a wannan hanya ɗin. Abu ne mai kyau, to ku yi umarni da shi, ku nuna wa mutane. Sannan abin da yake na ƙi, a nahyi anil munkar, abin da yake abin ƙi kuka gani a hanyar, to ku yi ƙoƙari ku hana abin da yake munkari. To waɗannan haƙoƙi guda biyar, in dai za ka zauna a majalisa ko a hanya, dole sai ka kiyaye wannan haƙoƙi. In ba za ka kiyaye ba, ka zauna, ka tafi gida ka zauna, ko inda za ka ba tare da ka ga wani ma ka cutar da shi ba. To yana da kyau a kiyaye. Wannan yana daga cikin haƙoƙin hanya, wannan haƙoƙi ko kuma waɗannan abubuwa guda nawa? Guda biyar a cikin wannan hadisi. Za mu ji sauran a cikin wasu hadisan. Wa min zalika tahrimu qada'il hajati fi turuqin nasi wa amakin zilli. Yana daga cikin hakan haƙoƙin wannan hanya haramcin biyan buƙata a cikin hanyoyin mutane da wajajen da yake inuwa. Me biyan buƙata shine mutum ya je ya fitsari ko bayan gida, hanyar da ake wucewa mutum ya zo ya kwaɓa kashi ko bayan gida kenan, ka zo ka yi takalmi da shi, dole ran mutum zai ɓaci, dole zai ji ba daɗi. Inda ake wucewa saboda rashin wayewa da rashin tunani, ka zo ka yi fitsari a wajen ko Ka zo kai bayan gida a wajen, wani sai ya faki ido, musamman in magariba ta yi ko duhu ya yi, ya ga wajen ya ɗan yi duhu, sai ya zo ya sauke maka a wajen ko sauke maka abubuwa. Sai da safiya ta yi, akwai wannan da ya fito da safe a bakin kofarsa, aka je aka yi masa wannan aika-aika. Yana zuwa ya taka ya ji lagwai, ya taka sai da ya duba sai ya ga ina an sauke masa abubuwa, sai ya je ya wanki. Haka ai ba daɗi, ba daɗi, ba wayewa a matsayinka na musulmi. To daga cikin haƙoƙin hanya shine haramcin biyan buƙata bayan gida ko fitsari ko tofar da majina ko wani abu, ka jefar da kwalba ko ka jefar da dutse inda mutane suke wucewa, wani ya taka ko da ƙafarsa ko da motarsa ko abin hawansa, kai ne sila, kai ka kawo a hanya wani ya taka, to kana da laifi. Dole ka kiyaye wannan haƙƙin hanya ne. Da kuma inda yake wajajen da mutane suke zama, inuwa ce bakin ko gindin bishiya inda ake zama, ko wata katanga ce wajen yana inuwa, ka zo kai fitsari a wajen ko kai bayan gida a wajen, to duk wanda ya zo sai ya yi Allah wadai da wani, wani bai kyauta ba, ko da bai tsine ma ba, zai ce wanda ya wannan abun bai kyauta kuma ya ji damuwa, kuma wannan damuwar sai ka ɗauki alhaki a kai. Faƙad ƙala sallallahu alaihi wasallam, hakika manzo ya ce sallallahu alaihi wasallam, ittaqul al'anaini. Manzo Allah ya ce ku ji tsoron abubuwa na la'anta guda biyu, abubuwan da suke janyo la'anta, abubuwa guda biyu ku ji tsoron su. Na farko shine allazi yatakalla fi turqin nasi, shine wanda yake bayan gida a hanyar mutane. Na biyu shine au fi zillihim, ko a cikin inuwarsu, a cikin mai inuwarsu. Wani zaka ga in dai kai wannan bayan gidan, to wani zai tsine ma ne, wani zai Allah wadai, wani zai faɗi kaza. To maza Allah ya ce ku ji tsoron tsinuwa guda biyu, ku ji tsoron abubuwa guda biyu da suke janyo tsinuwa da la'anta, shine mutumin da yake bayan gida a hanyar da mutane suke wucewa ko inuwar da mutane suke zama. Wa min zalika, yana daga cikin haƙƙin hanya, imadatul aza an tariq, kauda abun cutarwa daga hanya. In ka gan shi, in kai baka zuba ba, to in ka gan shi ma ɗauki. Wannan yana daga cikin haƙƙin hanya shi ma. Faqad qala sallallahu alaihi wasallam, hakika manzo sallallahu ya ce, marra rajulun bi ghusni shajaratin ala zahar tariq ko ala zahar tariqin. Wata rana wani mutum ya wuce a kan hanya, da ya wuce ta kan hanya sai ya ga wani reshen bishiya ya shigo hanya. Faƙala sai ya ce, wallahi, wannan mutum yake cewa na rantse da Allah, sai yake cewa la uhammiyanna haza anil muslimina, yake cewa wallahi sai na kauda wannan daga musulmai, la yu'zihim, dan kai cutar da su. Shine kaman ka zo wucewa ta hanya haka, sai ga wata bishiya reshen ta ya yanko haka ko ya kwanto zuwa ga hanyar mutane. To su irin wannan sai mutumin da ya zo wucewa sai ya ce, to wallahi wannan bishiyar da na gani, wannan reshen da na gani, ba zan wuce haka ba, sai na sare shi, saboda me? Kada ya cutar da ƴan uwana musulmi. Kaga imani yasa in shi ya wuce lafiya, wani zai iya cutar da shi. Saboda haka sai ya yanke shi ya sare shi. Fa udkhila aljanna, sai aka shigar da shi aljanna. Dalilin ba a raina aikin alkhairi, abu kaɗan za ka yi, kana sallah kana azumi, duk ba a karɓa. Dutse ne a hanya za ka gan shi ka ɗauke shi, wannan sai kai ka aljanna, duk wancan ba a karɓa ba. To ka aikin alkhairi ba a raina shi. Ka duba wannan bishiya ce, reshen bishiya ne kawai ya sare shi, dalilin wannan Allah ya ji daɗi ko Allah ya gode masa, aka gafarta masa, aka sa shi aljanna. Hadisi na ƙarshe a wannan ɓangaren shine wa qala sallallahu alaihi wasallam, laqad ra'aytu rajulan yataqallabu fil jannati fi shajaratin qabaha min zahari dariqi kana tuzin nas. Maza Allah yake cewa hakika na ga wani mutum yana jujjuyawa a cikin aljanna, ko ina shiga yake, ya shiga nan ya fita nan, ya shiga nan ya shiga a cikin aljanna. Saboda me? Saboda wata bishiya da ya sare ta a hanyar mutane da take cutar da su. Dalilin wani aka ce wani sakamakon ka aljanna. Wannan hadisin yana da faɗi, yana ɗauka abubuwa da yawa. Akwai mafhumul mukhalafa na hadisin. Za mu fara da shi fahimtar hadisin kansa. In aka ce abin da yake bishiya aka kawo a nan ko a hanyar mutane da take cutar da su ya sare ta ya shiga aljanna, to ba iya bishiya ba, an kawo kamar dutse.
Ka ɗauke shi daga hanya, zai iya kai ka aljanna. Ko wani rami, hanya ta yi rami, ka kawo ƙasa da dutse ka cike ta, mutane su samu lafiya, su daina faɗuwa a abubuwan hawansu ko su daina tuntuɓe, za ka samu aljanna dalilin wannan Allah ya karɓa. Ko kwalba ce a hanyar ka ganta ka ɗauke, shi ma wannan zai iya kai ka aljanna. Ko ƙaya ka ganta a hanya ka ɗauke, wannan zai iya kai ka aljanna. To mafhumul mukhalafa na hadisi shine wanda zai kawo abin da zai cutar da mutane a hanya kuma zai iya kai shi wuta, wanda zai zo ya wawake hanyar mutane, ya yi musu rami a dinga faɗuwa, a dinga faɗawa rami ko da ababen hawa da sauransu, ko wanda zai shigo da kwata ko ya shigo da barandarsa hanyar mutane a dinga tuntuɓe, a dinga cutuwa. To wannan shi ma ya kuka da kansa, wannan zai iya ɗauka alhaki, zai iya ɗauka zunubi da laifi dalilin kawo abin da zai cutar da al'umma zuwa ga hanyarsu. Ko kuma wanda zai jefar da wata kwalba ko kaya ko dutse, ya san hanya ce da mutane suke wucewa, ya jefar, wani ya taka ya cutu, to za ka ɗau alhaki da zunubi dalilin wannan. To shine mafhumul mukhalafa na hadisin, abin da ya kamata a lura kenan. Maza Allah ya ga wannan bawan Allah yana jujjuya cikin aljanna yanda ya so, ko ina yana shiga, dalilin mai bishiya da ya yanki ya sare ta wacce take cutar da mutane akan hanya, dalilin wannan aka saka shi a aljanna. Wannan a dunkule a taƙaice yana koyar da kai musulunci addini ne wanda yake mai tsari, addini ne wanda yake kula da haƙoƙi. Duk wani ma'abocin haƙƙi ana ba shi haƙƙinsa. Za mu zo nan gaba za mu yi min huquqil haiwan, daga cikin haƙoƙin dabbobi su ma kansu. Kaga dai wannan dabbobi wanda su ba su da hankali ko ba sa magana, wani sai ya dinga azabtar da dabba saboda ba ta magana, ba ta raki, ba ta kaza. To wannan sai kai ka wuta dalilin wannan. Za mu zo za mu ji insha Allah a darasi na gaba, a karatu na gaba, haƙoƙin hatta dabbobi musulunci sai da ya magana a kansu, su ma a ba su haƙƙinsu, a kiyaye su, ka a cutar da su. Dan an hore muku su, bai kamata ku cutar da su ku zalunce su ba. Dalilin wannan za ka iya shiga wata dalilin dabba kana raina ta. To a nan ita ma gashi haƙƙin hanya da muka yi magana, haƙƙin hanya, dalilin hanya, a hanya za ka iya tsintar aljanna, za ka iya samun aljanna. Kai wani aikin da Allah zai yarda da kai ya karɓa. Hanya ce kake da dama, kake da hali, tana cutar da mutane, ta yi kwari, ta yi kwari, kwatoci sun lalace, hanyoyi sun lalace, ka zo ka gyara musu. A samu hanya mai kyau, mutane su daina faruwa ko su daina tuntuɓe, ka gyara, to dalilin wannan Allah zai sakan kama da aljanna. To kowa sai je duba ya gani menene wanda zai ba wa al'ummarsa gudunmawa, ba iya gidansa. Al'ummar da kake rayuwa cikinsu akwai abin da yake damunsu, akwai wanda ya fi ƙarfinsu, su ba za su iya ba, ba su da hali, amma kai kana da hali, to yi ƙoƙari musu, gyara musu. Ka gyara, kai ma za ka amfana, su ma za su amfana. Dalilin wannan kuma ba ma iya amfanin na duniya ba, har da amfani na lahira. Allah zai iya gafarta ma zunubanka, za ka iya shiga aljanna dalilin wannan. Ita aljanna neman ta ake ta ko'ina, ba a wasa da aikin alkhairi, ba a ma'ana ba a wulaƙanta aikin alkhairi ko mai kankanta su. Haka ma aikin shari, kaka ce ai zunubi kaza dan ƙarami ne, bari in aikata shi, inna Allah ghafurur rahim ne. To kana yin wannan, kana yin wannan, sai ya ta girma, ya ta girma, ko da ƙaramin zunubi ne, dalilin yin sa, dalilin ganin cewa ba babba ba ne, sai ya koma babba, kamar yadda malamai suka faɗa. Zunubi ne dan ƙarami, to amma kana ganin cewa ai ƙaramin zunubi ne ba komai, to dalilin ganin wannan din sai ya koma babban zunubi. Ai ba wanda ba zunubin zaka yi, wanda zaka yi wa zunubin zaka duba shine Allah subhanahu wataala. Ka duba girman wanda zaka sabawa, ba kankantar zunubin ba. Haka ya kamata. Yana da kyau mu lura da wannan. Za mu takaita a nan duba da lokaci ya riga ya cin mana, sai Allah ya kai mu sati mai zuwa. In Allah ya kai mu da rai da lafiya, za mu ɗora karatu a cikin haƙƙi na 15 daga cikin haƙoƙin dabbobi insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada baki ɗaya, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Marasa lafiyar mu gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, ka tashi kafaɗinsu, ka yaye musu, ka sa ka fara ne. Mamatanmu da suka mutu daga cikin dukkanin al'umman musulmai Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka sa aljanna mu kuma mu da muke da rayuwa Allah ka inganta rayuwarmu, ka sa albarka ciki, ka sa mu yi rayuwa mai tsafta mai albarka. Idan mutuwa ta mu ta zo Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe, ka sa mu cika da imani, ka sa ƙarshen makomanmu ya zamto aljanna baki ɗaya. Sannan rayuwa da muke ciki Halin kuncin rayuwa da tsadar rayuwa da musiba da talauci da yunwa da rashin tsaro da abubuwan ƙi wanda muka sani da wanda muka sani ba, Allah ka yaye mana. Allah ka mana ɗauki, Allah ka fitar da mu daga cikin wannan yanayi da muke ciki bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allah ka mana taimako, ka tausaya mana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allah mun tuba, Allah ka yafe mana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.